'Yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a tambayi mutum game da dukiyansa, ita kam tambaya biyu ce. Min aina tasabahu, ta ina ka samu, ko da halal ce, to Allah kuma bai daka barnata ta ba, dan dukiya abun kulawa ce a musulunci. Wa fi ma anfaqahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai an tambaye ka ta ina ka kashe dukiya. Shin ka neme ta ta halal, ka ciyar da ita ta fuskokin ayyukan alkhairi da Allah ke so yadda da su, ko an nemi dukiyar nan ta haramun ne cikin abin da ke fusata Allah? Ai abin nufi, ta wace hanya ka isa zuwa ga wannan dukiyan ka same ta? Ha'inci kai, yaudaran mutane kai, ko makirci kai, ko ƙarya kai ma mutane dukiyarsu ta zo hannunka, ko kasuwanci ne kai ta zamba tare da su, ko sata ne ka gwawuri dukiyan al'umma ko na ɗaiɗaikunsu, ko kuma rashawa ne, ko kuwa sata kai a cikin taskan dukiyar ƙasa ka taskace. Allah zai tambaye ka game da wannan a ranar da ba wanda ya sai maka tafinta, babu security da ke tsaye da kai, bindiga da makamin da ake gadin ka da su, su ma sun zubar ta kansu suke yi. Ya ƴan uwa, za a tambayi bawa game da dukiyansa akan me ya ciyar. Shin ka miƙa dukiyarka ka yalwace ta ne ga saɓon Allah? A cikin saɓon Allah kai kake facaka da dukiyarka, ba cikin yin biyayya ga Allah ba? Ko a'a, ka tozarta dukiyar nan ne da yin almubazzaranci? Ba a yarda in ka wadata kai duk abin da ranka ya so ba. Yana daga cikin rahamar Allah, in ka wadata sai ya ce ka cire ka ba wanda ba shi da shi a cikin ‘yan uwanka, wanda za su amfana, wanda wannan shi da hikiman zakka kuma hikiman yin sadaka.